Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Jejin Gwangwamai, kashi na 10, na marubuciya Sadiya Sakna. Tafiya suka fara yi baka jin komai sai ƙarar kukan tsuntsaye daga nesa-nesa. Garin ne ya fara narkewa, hadari yana haɗuwa, wanda hakan ya sa su Labinda kallon su Amani da mamaki. Labinda aka nemi wannan lamari, cikin gari ana zafi, ɗazu kuma sanyi, yanzu kuma kaga ruwa ake shirin yi. Dama ana samun irin wannan yanayin. To wa ya sani Zinariya, ga wanda za ki tambaya nan su baki amsa, su ne suka san ta kan wajen nan. Duk abin da suke sa mana ba su tanka musu ba don ta kansu suke yi. Cak suka tsaya ganin wata guguwa tana nufo su mai matuƙar ƙarfi, sai ƙoƙi take kamar mai ihu. Wannan ya kalli wannan suka fara yi. An rasa wanda zai kawo dabarar wajen fakewa a cikinsu. Bishiyoyin da suke wajen kowa ya nufa domin tsira daga gudun guguwar. Kowa kamawa ya ɗane, amma Zinariya da Labinda suna tsaye sai yarfanu suke, musamman ma Labinda sai shagwargwaɗewa yake yana karairaya. Wayyo ni kan ba zan iya hawa ba, zani na cirewa ma yake ƙoƙarin yi. Ke Zinariya, zo ki turo ni kin ji. Harara ta maka masa tare da kwaikwaye zaninta ta ɗane wata bishiya gajeriya a wajen. Kai baka san ma haushinka nake ji ba ko? Duk kai ne sanadiyar saka mu a cikin wannan halin. In ban da iya tumasanci da dolanci har ka rasa hanyar da kake bin ta tsawon lokaci, shine yanzu aka ce na wani tura ka, kar ka wuyi ta zama a wajen iskar ta zo ta same ka. Tana riƙe da bishiyar tana mita kamar an saka ta dole sai ta yi maganar. Ganin babu sarki sai Allah ya sa Labinda tsalle ya kama bishiyar da Idi yake kai shi da Nurul Aini ya ɗane. Sai dai bai riƙe sosai ba iska ta fara gadan-gadan. Ihu ya fara tun yana yi da muryar mata har ainihin muryarsa ta fito. Sama cewa hannunsa ya yi daga jikin reshen da ya riƙe lokacin da wata iska ta bugo mai ƙarfin gaske. Lalumar abin da zai riƙe har Allah ya sa ya cafki wandon Idi ya riƙe gam. Shi ma nauyi ne ya masa yawa wanda hakan ya saka shi riƙo rigar Nurul Aini. Wayyo zani na zai bi iska, ku taimake ni, wallahi babbar atamfa ce da tsada na siye ta. Shege tsinanne ɗan 50 kawai, dalla sake min wando na kar ka yaga mun, dama gashi tsohon yadi. Tun kafin ya rufe baki shi ma Nurul Aini ya ce kai wando ya riƙe maka kawai, ni ɗan butar ƙaniyarka ba ka ganin yadda ka shaƙe min wuyan riga ne? Na san abin da nake kashe wa tawa rigar wandon ka bai ci rabinta ba, kuma gashi kana shirin yaga min ita, aikin banza. Suna cikin hakan ne wata guguwar ta sake tahowa wacce ta wuce ta hankali. Ciccire bishiyoyin ta daga ƙarƙashin ƙasa da wanda suke kai har da wanda ba sa kai ma. Ihu suke yi amma ko muryarsu ba ta fitowa sai iya ƙogi da kuma dariyar ifritai kawai. Ruwa aka fara kamar da bakin baho, ga iskar da ta ɗauke su har yanzu ba ta sauke su ba. Kafin idonsu ya rufe dai sun ji su a cikin ruwa kamar na maliya, amma daga nan ba su sake jin komai ba. Kusan a tare suka buɗe idonsu suka kalli a wani hali suke ciki. Kayan jikinsu duk ya koma iri ɗaya ruwan ƙasa daga mai fari da kuma mai kala. Kowa nasa ya koma iri ɗaya. Gefensu wani kogi ne yana ta gudu, su kuma suna cikin taɓo, da alamar ruwan ne taho da su ya jefa su a wajen. Zinariya ce ta fara tari tare da Labinda da yake kanta a kwance. Dalla ɗaga ni, duk kai ka jawo mana wannan bala'in. Ko a fim ban taɓa ganin irin wannan guguwar ruwan ba bare ta ɗebe ni haka. Tashi ya daga kan nata yana ƙiƙƙifta ido, kana ganin sa ka san ya ji wahala ba kaɗan ba. Kai ku yi sauri mu fita daga cikin abin nan tun yana ɗanye, idan ya bushe ba za mu iya fita daga cikinsa ba.
Amani ya faɗa yana kakkaɗe rigarsa ruwan madara amma ta koma ruwan ƙasa. Wani lambu suka shiga bayan sun bar wajen. Wasu irin bishiyoyi ne a wajen masu manya-manyan 'ya'ya abin gwanin sha'awa. Wasu jajaye, wasu koraye, kala-kala ga su nan sai tashin ƙamshi kayan marmarin suke. Tunda suka shiga idonsu zinariya a sama, kowa yana kallon yadda abubuwa suka yi bulu-bulu suka nuna. Kai Labinda, don Allah hau ka yanko mana mu ci. Daga ganin wannan kam ai na ci ne ko? Tun kafin ya yi ƙoƙarin hawa wani ƙaton ɗan bishiyar ya faɗo a gabansa ya ɗauka. Tsugunawa ya ɗauka tare da kallon su Amanu wanda suka shiru ba su ce uffam ba. Me kuke kallo na? To a rada haramiyar ku ba za ku ci ba. Ni Allah ya kashe ya ba wa kaɗai. Ke kuma ki hau ki yanko naki ke ma in kina so. Yana gama faɗin haka ya saka gudu zuwa bayan wata bishiya har da waiwaye kada su biyo shi. Bayan ya tafi ya mayar da kallonsa kansu Amanu ciki. Bayan ya tafi mayar da kallonsa ta yi kansu Amanu cikin takaici. Kowane irin maza ne, kuna ganin mace tana ƙoƙarin neman abinci babu wanda zai yanko min a cikinku? Saboda me? Mu mazan ne, saboda mu mazan ne shi yasa ba mu yanko miki ba. Duk da jejin nan ya gara mu amma ba ma jefa mutum cikin wannan baƙar wahala sai dai in shi ya kai kansa tukunna kamar dai ɗan hancin can. Wannan bishiyar da kike gani tarko ne na aljanu. Idan baki yarda ba kuma ki jira ki ga sakamako a jikin abokinki idan ya ci. In sannan ya miki nisa ki tambayi Nurul Aini ya baki ƙarin haske akan cin bishiyar nan jejin. Kwanansa 3 yana dariya ya kasa tsayawa sai da wata aljana ta yi masa magani ta hanyar yi masa duka da bulala kafin ya dawo daidai. Dariya ta kwashe da shi ta ce, kai Amanu kake kowa daga gani ka fi su mutunci da yi wa mutane bayani, amma hakan ba shi zai sa na yarda da wannan zancen naka ba mai kama da tatsuniya. Kawai dai kuna tunanin mallake waɗannan bishiyoyin ne shi yasa ba kwa son mu ci ko to. Tun kafin ta gama wannan maganar ta jiyo wani ihun gardi a bayan bishiyar da Labinda ya ɓuya. Ƙarasawa inda yake suka fara a hankali domin gani shi da waye a wajen. Samunsa suka yi ya juya bayansa a bishiyar yana riƙe da cikinsa sai mai da numfashi yake kamar wanda ya gudu. Menene ya same ka ke ihu haka? Ina abin ka cinye ne? Bai amsa mata ba sai jiyowa da ya yi suna ƙare masa kallo. Ciki ne tulele a jikinsa kamar cikin haihuwa ko yau ko gobe. Zara ido suka yi tare da ja baya har yanzu ba su gaskata abin da suke gani ba. Labinda da ciki kusan na wata 8 a jikinsa sai nishi yake yana tsara ido. Buɗe baki da ƙyar ya ce, ku taimaka min mana kuka tsaya kuna kallo. Ku yage min shi don ya Rasulullahi, ku yage min shi kun ji. To banda abinka ta yaya za mu yage maka shi da yake cikin jikinka? Mu ba likita ba bare mu yi maka tiyata. Sai dai a samu wata hanyar daban. Na ga cikin kamar na gaske don har motsi na ga yake yi. Ba kwa gani? Zura ido suka yi a kan cikin yadda yake motsi kamar an rufe ɓera a cikin tsumma yana so ya fita. Ta ai kuwa ka shiga uku Labinda, yau ga cikinka komai shirin haihuwa baya wannan motsin. Yanzu haka ɗan aljani ne a ciki. Dukkaninsu juyawa suka yi jin wata murya a bayansu tana rishi da magana. Wani mutum ne a tsaye fuskar nan tashi a farar hoda fes ya sha jan baki ga kayansa na mata sai sheƙi suke. Rangwada yake yana kalmasa murya fuskarsa ɗauke da murmushi ya nufi inda Labinda yake. Haba dai matata ki daure mana kin kusa haihuwa saura kaɗan. Ai nan da sati guda za mu ga ɗanmu da ransa da lafiyarsa. Ko ba ke ce kika ce na zaɓe ki ba, to na zaɓe ki a matsayin abokiyar rayuwata. Cikin ɗaga murya Zinariya ta yi magana bayan ta ƙare masa kallo ta ce, kai ne?
Wanda ya jawo mu nan wajen. Wannan kyakkyawan mutumin a bakin ƙofar shigowa tabbas kai ne, na gane ka. Rasma kuwa ni ne ya ce na zaɓe shi to na zaɓe shi, ya ce itaciyar ‘ya'ya zai haifa mana ‘ya'yanmu mu zauna cikin nishaɗi, ko ba za ki bi ni ba Labinda? Kai ni ka daina kira na da Labinda ɗin nan, daga yau na koma ainihin sunana na Inusa, ko ka ce Inu, ni ban san ka ba, ka cire abin da ka saka min na roƙe ka. Zuwa lokacin Labinda ko na ce Inusa ya buɗe muryarsa ta ainihi yadda take, babu wannan karairayar da rangwaɗewa. Dariya ya ce aikin gama ya riga ya gama, sannan ba a mai da hannun agogo baya. Dole ne sai ka bi ni mun tafi gida na mu zauna, babu kai babu tsere min a halin yanzu. Duk wanda ya ci wannan itaciyar to ya zama nawa, haka ma 'ya'yan da zan haifa. Yana gama faɗin haka ya sori Inusa tare da baza fuka-fukansa suka yi sama. Tun su Idi suna kallon su har suka ɓace wa ganinsu. Zaman 'yan bori Zinariya ta yi gaba ɗaya, abin da ya faru a gaban idonta ya tsotse mata ruwan kai gaba ɗaya. Ta rasa shin gaske ne ko ƙarya. Sai dai yanzu babu tantama ta san sun afka cikin tarkon da ba su da ranar fita, sai dai su yi ta jiran gawar shanu. Gudu suke a duhu babu wanda yake kallon gabansa, hannunsu kuwa yana saƙale ba su cire ba, duk da cewar babu agogo ko kuma hasken duniyar da zai nuna musu iya adadin lokacin da suka ɗiba, su kansu sun san sun kwashi wani adadi wanda wannan wahalallen gudun kuma ma babban abin al'ajabin wai duk a cikin wannan gidan suke mai cike da ɗakuna da kuma lungu-lungu kala-kala. Bugar gini suka yi a gabansu da alama babu ci gaban tafiyar kenan, sun kai makura iya wajen da za su iya zuwa. Mulmula goshinta ta yi bayan ta saki hannun Sadiƙa da ta riƙe. Wayyo Allah, wai yaushe mutum zai fita a nan wajen ne ko kuma ya mutu ya huta ma gaba ɗaya. Duk maganar a hankali take yin ta cikin mai da numfashi, wanda su ma tana jin nasu numfashin don babu zancen samun kallon fuskar. Laluma bangon wajen suke yi ko akwai inda za su je. Idan har yanzu ba su daina jiyo gurnanin halittar a nesa da su ba. Ba su sani ba shin za ta biyo hanyar da suke ne ko kuma za ta bi wani wajen. Ƙarar ihu ce ta amsa kowa a cikin gidan wanda ya kusan girman gari girma. Sun gane hakan ne daga yanayin zurfinsa da kuma yawan lunguna. A hankali Maryam ta furta, Samir ne yake ihu, ko dai ta same shi ne? Wayyo Allah, Samir ne, Allah ya sa bata kashe shi ba. Amin ya Allah, shi ɗin wane ɗinki? Sadiqa ta tambaye ta a cikin duhu. Saurayina ne, mu shida muka taho, kowa ya yi hanyarsa, shi ne yanzu kuma na jiyo ihunsa, ko za ku taimaka min na dubo shi? Ba zan je ba, kin gani nan ko wannan na gefen nawa macucin na ga tana yagar naman sa, tsallakewa zan yi na wuce. Ke ma ina raba ki, kar ki saka kanki a halaka akan wani namiji, duk macuta ne kina kallon su. Gyaran murya Abubakar yi wa Sadiqa jin yadda take masa tijara a gaban idonsa. Maryam bata gamsu da zancen Sadiqa ba, don haka ta fara lalumar ginin wajen. Har Allah ya bata ikon ɗora hannunta a kan wata ƙofa. Ta ce la ku zo ku ji na samu wata ƙofa, ya kamata mu shiga mu ga menene a ciki. Kut yanzu ma ki ga halin da muke ciki amma ke zancen mu shiga wani waje? Eh to zauna kar ki shiga. Daɗin a wannan wajen zaki ta tsayawa har ki mutu ki bushe, Abubakar ya faɗa cikin ɓacin rai na zancen da ta yi wa Maryam a kansa yanzu. Bata so bin su ba amma ganin suna ƙoƙarin yi mata nisa su bar ta a wannan walalliyar duniyar ya sa ta bin bayan su ba don taso ba. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalamu, kwana lafiya.